أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a wannan lamba ta MTN. Wannan lamba ta ƙasa ta Zain za a kira mutum daga ƙarfe 9 na safe har zuwa 9 na dare. Allah shi datar da mu. Fa'ida da za mu fara kawo muku ɗaiɗai bayan ɗaiɗai akan abin da ya shafi 'ya'yan habba. Wannan ita ce habbatus sauda, 'ya'yanta kenan. Idan ana amfani da ita, tana ɗaya daga cikin abubuwan da take da sinadari a jikin ɗan adam wanda ka sani da wanda baka sani ba. Insha Allahu za mu riƙa ɗauko muku fa'idoji da magungunan da take yi da kuma yanda za a yi amfani da ita domin amfaninku. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, kamar yadda manzon rahama ya ce sallallahu alaihi wasallam, wannan ɗan ice ko wannan wato itaciya ta habbatus sauda tana maganin dukkanin ciwo illa abubuwa guda biyu: mutuwa da tsufa. Wannan 'ya'yan da kuke gani na habbatus sauda za ka iya ɗibar su ko za ki iya ɗibar su idan kina matsala ta rikicewar al'ada. Matar da take fama da rikicewar al'ada, yau ta gani, gobe ta gani, ko wannan watan ya tsallake biyu uku ba ta gani ba. To idan za ki iya, ki ɗibi wannan 'ya'ya na garin habba na 'ya'yan habbatus sauda, ki zuba su a bakinki ki tattamna kaɗan haka. Idan kana tattamna su, in dai mai kyau ne, za ka ji kaman kana tauna 'ya'yan barkono. To haka za a tattauna su, ki tattauna su sai ki samu ki haɗiye shi. Kaɗan za ki ɗiba. Bayan minti 30 ko 35 sai ki samu ruwan ɗumi, kamar ruwan ɗumi wanda ba Lipton ba madara, ruwa kawai, one water, sai ki sha. Da yarda Allah, duk yadda rikicewar al'adarki take, bi iznillahi rabbi al'adarki za ta dawo daidai yadda ya kamata. Muna fatan za ku gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, to a sanar da wasu bayan Allah domin su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Sai mun haɗu a wani makon. Ma'assalam.